أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير، السراج المنير، الطهر الطاهر، الدر الفاخر، العلم الظاهر، المحمود الأحمد، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuh. Yau muna ranar 15 ga watan 1, 2021. Muna so mu gabatar da wannan raddi zuwa ga Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, wadda ɗaya ne daga cikin manya-manyan jigajigan malaman salafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Malamin, kamar yadda ya saba kawo abubuwan da ba haka ba, wannan karon ma muna ɗauke da abubuwa da ya yi munana, wadda mun yi take ma wannan karatu namu ko ma wannan raddi namu da cewa ta'addancin Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya fi ta'addancin Bishop Matthew Kukah. Wane ne Bishop Matthew Kukah? Shine wani babban malami a addinin Kirista wadda yake da zama a ainihin jihar Sokoto, wadda ya ɗanyi wasu maganganu na ɓatanci. Waɗannan maganganu da ya na ɓatanci akan musulunci da kuma Annabi Muhammadu da kuma ainihin mabiya addinin musulunci. To muna so ne mu ce lalle wannan bawan Allah, wato Bishop Matthew Kukah, duk da ya yi ta'addanci, to amma ta'addancinsa ɗin bai kai wadda Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya yi ba. Saboda shi Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi yana wannan abun ne da rigan wai haka musulunci yake, a yayin da shi kuma wancan yana wancan ɓatancin ne, kowa ya san yana yi ne sakamakon shi ba musulmi ba ne, kuma a ɗabi'a zai so ya fifita addininsa akan musulunci. Ba muna goyon bayan Bishop Matthew Kukah ba ne sam, amma cewa muke ta'addancinsa bai kai na wannan bawan Allah ba, wadda insha Allahu yanzu za mu saka Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi da bakinsa ya faɗi irin maganganun da yake faɗa. Wani abun mamaki, su ne suke cewa wai mu 'yan Shi'a muna zagin sahabbai. To sai gashi su kuma suna cin mutuncin sahabbai, suna rusa musuluncin. Kai, ba sahabbai ba, har manzan Allah ana cin mutuncinsa, kuma musamman don a kare sahabbai ɗin. To su ma kansu sahabban da ake nuna ana kare sun, su ma ainihin an zaɓi wasu ne daga ciki, wasu kuma ana cin mutuncinsu, ana musu ƙazafi, ana musu sharrurruka. Wannan bawan Allah ya yi maganganu akan wasu daga cikin sahabbai, waɗanda waɗannan sahabbai suna da daraja biyu. Daraja ta farko, su sahabban manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daraja ta biyu, su ainihin dangin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato su ne Banu Hashim. Sai ya buɗi baki ya ce su Ibn Abbas, wato Banu Hashim, a lokacin da manzan Allah ya ce ku kawo in rubuta muku abinda in kuka yi riko da shi ba za ku ɓace ba har abada a bayana, har Umar ya ce a'a, manzan Allah yana cikin tsananin ciwo ne, mu ga littafin Allah ya ishe mu. To shi Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi sai ya ce abin da ya dami Banu Hashim a lokacin shine mulki. Sai kuma ya yabi Umar da cewa shi kuma musulunci yake karewa. To dai mu saurare shi da bakin shi yadda yake cewa.
Saboda Ibn Abbas shi tunanin shi za a rubuta abu ne game da mulki. Saboda shi abin da dame su kenan lokacin. Shi kuma Umar yana tsare addinin musulunci ne gaba da kaka.
Kun dai ji abin da yake cewa, abin da ya damu Abdullahi bin Abbas da Banu Hashim mulki, wato ba musulunci ne ya dame su ba, mulki ne ya dame su. A yayin da shi kuma Umar musulunci yake karewa, su kuma ba musulunci suke karewa ba, mulki suke so kenan. To ba mu sani ba ko wannan shi ma duk yabon sahabbai ne? In ɗan shi'a da zai zo ya faɗa haka, ya juya ya faɗa haka, shi ma za a ce ba zagin sahabbai ya yi ba? To waɗannan sahabban fa ba su kaɗai wannan bawan Allah ya kai musu hari ba. Ko shekaran jiya an turo mu wani clip video nasa wadda yake faɗan munanan maganganu akan Imam Ali alaihi salam, gunda yake cewa wai lokacin da Imam Ali alaihi salam ya hau khilafa, wai ba a samu komi ba sai yaƙe-yaƙe tsakanin musulmai. To dai mu saurare shi mu ji abin da yake cewa.
Lokacin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, shekara 4 da ya mulkin nan, babu wani abu da aka yi sai musulmai ke yaƙin juna. Duka shekara 4 ba garin arna da aka ci. Kai, jihadin arnan ma tsaya. Me ya shiga? Fitina ta shiga tsakanin wa sahabbai.
To kun dai ji abin da yake faɗa cewa lokacin khilafancin Imam Ali ba wani yaƙi da aka yi na faɗaɗa musulunci, fitina ne ya shiga tsakanin musulmi. To amma sai yana jingina hakan da Imam Ali alaihi salam, baya jingina wannan matsala zuwa ga waɗanda suka yi tawaye ma Imam Ali, zuwa ga waɗanda suka je suka yaƙi Imam Ali a kan jinin Usman, alhali sun san ba shi ya kashe Usman ba, bai kuma tura a kashe Usman ba, amma shi suka yaƙe shi, suka fake da jinin Usman, suka ce wai suna so su ɗauki fansa ne a kai. Shi bai ga laifinsu ba, laifin na Imam Ali ne, sai ya jingina ma Imam Ali alaihi salam. To a gefe guda kuma, bayan ya soki ainihin khilafanci na Imam Ali ɗin da cewa yaƙe-yaƙe aka yi da fitina tsakanin musulmai, amma kuma ya yabi abokin gaban Imam Ali, wato Muawiya, a yayin da yake cewa
Andalus aka je, har Afghanistan. To Muawiya fa, har Andalus aka je, har Afghanistan.
To kun dai ji abin da ya faɗa. Zamanin Imam Ali rikici aka yi ta yi, lokacin Muawiya ne aka shiga Andalus da sauransu. To da farko dai ya kamata Dr. Ahmad Mahmud Gumi ka ji tsoron Allah inda gaske ka sani, amma idan baka sani ba yau bari a sanar da kai. Imam Ali alaihi salam yaƙin da ya duka akan shar'iyya ce ya yi, saboda ya zo a hadisi cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ni na yi yaƙi akan tanzil, kai kuma za ka yi yaƙi akan ta'awil. Akan saukar da Alƙur'ani manzan Allah ya yaƙi, Imam Ali zai yi yaƙi akan fassaran Alƙur'ani. Na ɗaya kenan. Saboda haka duk abin da Imam Ali alaihi salam ya yi akan umarni da manzan Allah ya bashi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Imam Ali alaihi salam ba shi ya je ya fari kowa da yaƙi ba, shi aka zalunta aka je aka yaƙe shi, shi ne khalifa, amma aka je aka ɗibi gungu na mutane aka je aka yaƙe shi. Kuma duk malaman ahalus sunna sun ba shi gaskiya. Shi kansa manzan Allah ya ba wa Imam Ali alaihi salam gaskiya a kan yaƙin da ya na Jamal, saboda ya faɗa ya hana matansa su fito karnukan hau ta ya haushi ma ɗaya daga cikinsu. Ishara ce wadda lokacin da Ummul Muminina Aisha ta je za ta yaƙe shi, a nan ne aka samu wasu karnuka a Hau'aba suka fito suka yi mata haushi. Sai ta tuna da manzan Allah ya ce, ayyatu kunna, wace ce daga cikinku tambahu hakilabul hau'ab, wadda karnukan hau'aba za su yi mata haushi.
Har a ƙarshe manzan Allah yake ce iyaki an takuni anti ya Humaira, ki ƙoƙari kar ya zamo ke ce wadda za ki je ki wannan yaƙin. Manzan Allah ya hana yaƙin. Imam Ali shike da gaskiya a yaƙin. Haka a yaƙin da ya yi da Mu'awiya, Imam Ali alaihi salam shi ke da gaskiya. Mu'awiya bai masa mubaya'a ba kwata-kwata. A ƙa'ida na Ahlus sunna, Mu'awiya kisa ya dace da shi, saboda muna kallo an kashe Sa'ad bin Ubada sayyid al-Ansar saboda ya ƙi yayi mubaya'a ma Khalifa Abubakar. To a hukunci na Ahlus sunna, hukuncin Mu'awiya kisa ne. Amma duk da haka sai ya zo kuma yana cewa wai sai Imam Ali ya fito da mutane ya hukunta su. A ƙarshe ya je ya yi gangami na al'umma, suka zo suka yaƙi Imam Ali alaihi salam. Sai kuma Khawarij wanda Imam Ali alaihi salam ya yaƙa. Manzan Allah fa ya faɗi siffansu, har manzan Allah yake cewa da zan riske su la'aktulannahum qatla adin, da sannu sai na yaƙe su na kashe su irin kisan da aka yi ma'adawa. Shine Imam Ali ya same su ya kashe su ya yaƙe su, wadda da manzan Allah yana burin da ya riski lokacin su shi ma da ya yaƙe su. Amma yanzu kana nuna cewa gaba ɗaya Imam Ali kamar ba ci gaba ya kawo wa musulunci ba, kamar ci baya ne ya kawo wa musulunci. Wannan bawan Allah haka ya ci gaba da maganganu maganganu har akan Imam Hussein alaihi salam, sai da ya yi magana, ya faɗi wata magana mai muni wadda za mu sa shi ya faɗa da bakinsa, sannan mu mayar masa da martani. Mu saurare shi.
Me kuke nema? Shi ma ya nema, Allah bai bashi ba. Al-Husayn bin Ali radiyallahu anhu, Allah ya da shi, kuma dan aljanna, amma ya nemi ya zama shugaba, Allah ya ki me bashi. To yau kai kaje kana neman me?
To kun dai ji abin da yake cewa akan Imam Hussein alaihi salam, wai mu daina zuwa wurin kabarinsa muna neman wani abu, wai shi ma ya nema Allah bai bashi ba, wai ya nemi mulki. Haka ya ce, wai ya nemi mulki. Da farko dai al'imam Hussein alaihi salam sahabi ne. Yadda ɗazu a baya muka sa shi ya ce abin da ya dami Banu Hashim mulki ne, haka yanzu ya zargi Imam Husaini da neman mulki. Wallahi tallahi Imam Husaini ba mulki ya nema ba, domin Imam Husaini ya faɗa da bakinsa cewa ala inni lam akhruj ashran wala batiran wala mufsidan wala zalima. Yace wallahi ku saurara, ni ban fita saboda tsaurin kai da taurin kai ba, ban fita saboda fasadi da zalunci ba, innama adatu hasrin, kharajtu, na fita ne li talabil islah, don neman gyara, fi ummati jaddi Rasulullah, a cikin al'umman kakana manzan Allah. Uridu an a'mura bil ma'ruf wa anha anil munkar, ina so in yi umurni da mai kyau ne kuma in hana mara kyau, wa asir, kuma in gudana ala masirati jaddi Rasulullah, in gudana akan matafiyar kakana manzan Allah, wa abi Ali, da kuma mahaifina Aliyu. Imam Hussein yana cewa ya fita don ya amru bil ma'ruf ne, kai kuma kana cewa me? Kana cewa ya fita neman mulki ne, wal iyazu billah. Imam Husaini ya faɗa cewa na san za a kashe ni. Lokacin da suka isa Karbala ya tambaya nan ina ne, aka ce mishi a Karbala. Sai ce to nan ne karbun wa bala'un, ya ce a nan za a kashe mu. Imam Hussein ya san za a kashe shi la muhala, ya ma faɗa lokacin da ya je ganawa da ainihin ɗaya daga cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya gaya mata cewa na san za a kashe ni ne, to amma kai ka ce mulki ya je nema. Abun mamaki, wai mulki ya je nema kuma wai bai samu ba. To ka sani Imam Husaini shi yana da abin da tafi mulki, shi imami ne in ji manzan Allah. Manzan Allah ya ce Alhassanu wal Hussein imamani, Hassan da Husaini Wasu imamai ne, jagorori ne guda biyu, ƙama sun tsaya, au ƙa'ada ko sun zauna. Wato ko an zo an zaɓe su an ba su ko ba a ba su ba, su wasu shugabanni ne. Sannan wani shugabanci ya wuce shugabanci irin na aljanna? Manzan Allah ya ce Alhassan wal Hussein sayyida shababi ahlil janna, da Hassan da Husaini shugabannin samarin 'yan aljanna ne. To amma kai ka zo ka nuna cewa me ya nemi mulki ya rasa, kamar da yadda shugabanka yake faɗa akan Imam Ali. Waye shugabanka? Ibnu Taimiyya, cewa wai Imam Ali ya nemi mulki amma bai samu ba, haka ya ce. To shi ma yanzu shine yake maimaita wannan abu, ka gani? Saboda haka wannan bawan Allah ya faɗi munanan maganganu. Sannan banda wannan, ba ku ne kuke zargin 'yan Shi'a ba akan wani hadisi wadda hadisin ma bai inganta ba, na cewa wai sahabbai sun yi ridda bayan manzan Allah? Shi suna daga cikin masu zargan 'yan Shi'a cewa wai sahabbai sun yi ridda. Amma sai gashi shi ma ya ce da bakinsa, ya nuna cewa ai Larabawa sun yi ridda. Mu saurare shi yadda yake faɗa haka.
Lokacin Khulafa Rashidin, Abubakar radiyallahu anhu shekara 2 duk yaƙin ya mayar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ne, domin Larabawa sun yi ridda. So yaƙin ridda aka yi ta yi kawai a mayar da yadda ake da, kada a zama an shai baya.
To ikon Allah, ashe sahabbai sun yi ridda? E, lalle ya zo a cikin ruwayoyin kuma, don akwai sananniyar magana ta Ummul Mu'minina Aisha cewa ta ce lamma da Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da Allah ya ɗauki ran manzan Allah, irtaddatil arabu qatibatan, Larabawa ga baki ɗayansu sun yi ridda. Ina san akwai wannan. To ashe kun san da haka, me yasa kuke zargin wasu da cewa sun kawo wani hadisi a cikin littattafansu wadda ma bai ma inganta ba? Me yasa kuke zargi? Zai zama wato ku kuna da hakki na faɗan komi akan sahabbai, amma wasunku kuma ba su da wannan hakkin ko? Saboda haka wannan bawan Allah haka ya ta maganganu, ya ta maganganu, har yana cewa wai ko ana zuwa bautan kabarin Imam Ali alaihi salam ne da Imam Husaini. Mu saurare shi dai.
Ma'ana ka je kabarin shi kana neman albarka, kana neman nasara, kana neman kaza, to shi ya samu?
Subhanallah, wai muna zuwa kabarin Imam Husaini da Imam Ali alaihi salam muna neman albarka, wai shi ya samu? Wato Imam Husaini da Imam Ali ba su da nasara, ba su da albarka. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Wannan bawan Allah yana da kyau inda gaske waɗancan wadda suka fito suka nemi ainihin Bishop Matthew Kukah suna so su kare musulunci ne, to yana da kyau su ma su fito su ce janye waɗannan maganganu da yake yi, ko kuma aƙalla dai su masa raddi. Ba wai ya zamo cewa a'a, shi wannan yana da daman duk abin da ya ga dama zai iya faɗa akan addinin musulunci, shi kuma wancan na suka tab'an, tunda wannan abubuwan da yake suka ne da cin mutunci, amma sai ya zamo wancan an haramta masa ba. Ya kamata ya zamo a dinga auni da ma'auni ɗaya, ba ma'aunai biyu ba. Wannan bawan Allah haka ya ci gaba da surutansa, yana ta maganganu, yadda yake shiga ba nan yake fita ba, don ma ya ci gaba don har ya ce
Kabarin suna Najaf, kabarin Ali bin Abi Talib suna Karbala, kabarin Hussein suna kabari, suna bauta.
To Allah dai shaida ne akan cewa mu ba ma zuwa waɗannan haramomi na waɗannan bayin Allah da niyyar bauta. Ba a bauta ma kowa sai ma Allah. Hatta mai gidansu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba mu bauta masa ba, ballantana ƙaninsa Imam Ali alaihi salam, ballantana ainihin jika nasa wato al-Imamul Hussein. Amma ƙoƙarin da kake yi ka nuna cewa bauta ake yi, sai mu ce a to duk abin da kake ganin kamar bauta ne, kada ka manta idan ka je ka duba abin da ya faru a lokacin wafatin Shekul Islam Ibn Taimiyya, an yi waɗannan abubuwan da mu muke yi.
In ka duba cikin Albidaya wan Nihaya, za ka ji ya ce wa qara'ul Qur'ana, an karanta Alqur'ani, wa tabarraku bi ru'yatihi, aka yi tabarruki da ganinsa, wa takbilihi, da sumbantarsa. Sannan in kuka ne suna cewa wa hasalar dajij wal buka wa haka, wa ru'yat lahu manamatun saliha da sauransu abubuwa, duk abin da baka tsammani an yi ma Ibnu Taymiyya. Ba mu ji ka fito kana cewa ana bautan Ibnu Taymiyya ba, sai Imam Ali alaihi salam, sai Imam Husaini alaihi salam. Wato abin da dai suke cewa shine su dai in dai kai kana da jini da manzan Allah, to ba za a ƙyale ka ba, sai an yi ma sharri, sai an yi ma ƙazafi, sai an faɗi munanan maganganu a kanka. Me laifin Imam Ali? Shi jinin manzo ne. Me laifin Imam Husaini? Jinin manzo ne. Me laifin Abdullahi bin Abbas? Banu Hashim ne. Saboda haka za a zo a soke su. Kuma yau wannan musulunci ne, kuma wai irin musuluncin da ake ganin ya fi kowanne. To sai mu ce lallai yana da kyau mutane idonsu ya buɗe su gano wannan bawan Allah menene manhajinsa, wani irin guba ya sha daga cikin littattafan Ibnu Taimiyya, wadda ya dinga sukan Imam Ali, ya dinga sukan ainihin Ummul Mu'minina Khadija, ya dinga sukan Fatima alaihi salam, ya yi shakkan musuluncin Imam Ali ma, ya ce islamu sabi la yasih, imanin ɗan ƙaramin yaro bai inganta. Kaga da wannan maganar tasa ya kora imanin su Abdullahi bin Abbas da dukkan sahabban da suke yara. Wannan shine Ibnu Taimiyya wadda suke bi a matsayin jagora, wadda ya ɗora su akan wannan munanan ɗabi'u. To muna so mu ce lalle Dr. Gumi, ka fito ka janye waɗannan munanan maganganu da kai ta faɗa. Amma idan ka ƙi ka ci gaba da yi, za mu ci gaba da tona ma asiri kowa ya ganka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.